Barkanku da zuwa tashar mu ta Hausa ta TV. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.
Yadda take kasancewa kenan a yadda kuke gani kuma kuke ji yadda wani soja ya yi magana akan abin da Ado Gwanja ya furta cewa waƙa da kuma sana'ar da suke tana saurin faɗakarwa fiye da yadda malamai suke yin wa'azi. Kamar yadda sojan ya mai masa da martani cewa abin da ya yi kuskure kuma ya gaggawar tuba, bai kamata ya haɗa waƙa da kuma wa'azi ba, hakan ya saɓa wa addinin Musulunci.
Na ji maganan da kake yi Ado Gwanja a BBC Hausa, amma ina so ka sani babu mai taɓa addinin Allah ya zauna lafiya, babu shi kowane ne. Saboda haka ni addu'a ta gare ka, Ubangiji Allah ya shirye da kai ka gane cewa abin da kake kuskure ne ko abin da kake faɗa kuskure ne idan kai mai shiruwa ne. Idan kuma kai ba mai shiruwa ba ne ba, ina roƙon Allah da kai da duk magoya bayan ka da duk mutumin da yake so ya ma addinin Allah cin fuska, Allah ya wulaƙanta ku tun a duniya. Tun yanzu ku fara ganin iyakarku. Wannan shedanci ne, wannan fitsaranci ne, ba wani abu ba ne ba. Ka kwatanta addinin Allah da fitsarin da kuke yi, wallahi Allah ba zai barka ba kan wannan.
Sannan kuma ya masa addu'ar shiryuwa, ya ƙara da cewa idan ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya ɗauki hukunci a kansa da duk wani mai goyon bayansa.
Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.